Ne jarumi Adam A Zango ne. Muna wani fim ɗin Abdul Ahmad, a me sunan fim ɗin ne, Dafin So a Abuja. So abin ashe ni ma zai koma da zai afka da ni, saboda yanzu za ka yi fim sai kana da kawan miliyan 50, 40. To ni ban da ita. In dai za ka yi standard film ba, ba wai irin yanku yanku na irin miliyan 10. To ka gani ban da ma miliyan 10.
Kai abin da ya sake burge mutane a rayuwa ko kullum kana cewa kai ba dan ƙarya bane, kai gaskiya da gaskiya kai ke fito.
To ai gaskiya na faɗa. Sannan kuma ƙalubale na biyu da na fuskanta, ai akwai wanda muke tare da su suna fim ɗin, suna jira sai na ce a Hamza sani a fim. Ni wallahi ba zan ce in saka ba.
A masu kallon mu da sauran mu, suna Abdul Sauti kamar yadda kuka sani. To wannan fuska dai ba sai an gaya muku ko kun san wane ne shi. Na san da yawa masoyan shi za su yi farin ciki da kawo shi da ne wannan fetsina ɗin, kamar yadda kowa ke da sai mun kawo Haruna kwanakin baya, ka kawo wani Hamza. To ya faga Hamza fa jama'a. Hamza, muna ma barka da zuwa tashar Abdul Sauti.
Eh, salamu alaikum jama'a. Naku Hamza Talle Mai Fata, wanda aka fi sani da na Habiba. Yau gani da Abdul Sauti, na shigo cikin menene?
TikTok.
TikTok ko?
Eh.
To ba damuwa.
Na fetsina ba.
Yau za mu dan tattauna mu ga me da me, wani tambaya aka zo mu.
Wallahi to tambaya ta farko da zan ma, tambaya biyu ne duka duka ma.
To Allah ba mu ikon amsa.
In ta yi wa ne zuwa uku. A tambaya ta farko da zan yi maka, kowa ya riga da ya san kai jarumi ne sannan a masana'antar Kano, kuma sannan tauraron ka ya haska tun daga shekarun baya har zuwa yau ma ana yi da kai.
Eh, ana yi da ni in Allah ya.
To ko za ka iya ga menene abin da me nasarar da ka samu da kuma ƙalubalen da ka fuskanta a wannan tafiya ta fim?
Eh to, nasarori alhamdulillah. Ai babban nasara shine a ce kana da lafiya.
Sosai.
Ita ce farkon nasara. Na biyu kuma, duk da dai yanzu ba a fim ɗin kaman da, ba a fim kaman da, kaman in ce ba ni da jari, ban da kuɗin da zan yi fim kaman da. Amma a haka ina gode wa Allah, ɗaya biyu ɗaya biyu ana kira na in zo in yi kafin Allah ya hore min in samu kuɗin zo in yi fim. Dama an taɓa gaya min fim zai juya, zai koma wani yanayi. Kuma in ya koma wani yanayi, a cikin kashi 100 zai zubar da kamar mutum 80, ashe ina ciki. Kuma wanda ya faɗi wannan magana ba wani ba ne, jarumi Adam A Zango ne. Muna wani fim ɗin Abdul Ahmad, a me sunan fim ɗin ne, Dafin So a Abuja. So abin ashe ni ma zai koma da zai afka da ni, saboda yanzu za ka yi fim sai kana da kamar miliyan 50, 40. To ni ban da ita. In dai za ka yi standard film ba, ba wai irin yanku yanku na irin miliyan 10. To ka gani ban da ma miliyan 10.
Kai abin da ya sake burge mutane a rayuwa ko kullum kana cewa kai ba dan ƙarya bane, kai gaskiya da gaskiya kai ke fito.
To ai gaskiya na faɗa. Sannan kuma ƙalubale na biyu da na fuskanta, ai akwai wanda muke tare da su suna fim ɗin, suna jira sai na ce a Hamza sani a fim. Ni wallahi ba zan ce in saka ba. In ka tabbatar iyawa na kai, ka kira ni. Akwai masu kira na ɗin zo in Akwai masu kira na, akwai wanda kuma na fi kusa da wanda suke kira na, amma su ba sa kira na, sai in rabu da su in zuba musu ido.
Sosai ma kuwa.
Amma insha Allah kwanan nan zan shigo garin. In Allah Zan so in Allah ya sa.
Ƙarin ma ka shigo. To akwai wani abu da yake damun mutane kuma ya kamata mu faɗe shi a nan gurin.
Shikenan.
Suna ganin kana acting yan shaye-shaye haka da wani a'a daba daba wuƙa.
A zan so in Allah ya sa.
To akwai wani abu da yake damun mutane kuma ya kamata mu faɗe shi a nan gurin.
Shikenan.
Suna ganin kana acting yan shaye-shaye haka da wani a'a daba daba wuƙa wuƙa ya ne ya ne haka. To za ka yi musu fashin baki abun yake?
To ai fim ne ai.
Okay, a gaske ba haka kake ba?
Sha ni ai ko rarrabi ban sha ba. Ni ba ruwa na wallahi.
Ko fim ne?
Fim ne, duk role ɗin da ka ɗora ni zan ma. Duk inda ka ɗora ni in Allah yadda har ka tsaya ka. Shi ban ka ga an ɗora mutum bai iya ba, to fa sai dai daga daraktan ne. Saboda in ka san da zaka molding actor, ka molding ɗin shi, ka juya shi. In dai zaka tsaya ka ɓata lokaci a kan shi, duk dakikancin shi zai ma abin da kake so. Wani kuma yana zuwa da natural ne a jikin shi. To ni duk yanda ka ɗora ni in Allah yadda zan iya yi.
To kun ji dai ko?
Yawwa, har ɗan daudu ma, amma ba zan yi ba saboda yara na. Ai gaskiya.
Eh, wallahi gaskiya ne.
Ba zan iya ɗan daudu.
To tambaya ta ƙarshe. Yaya maganar sana'a, wata sana'a banda sana'ar fim da kake, kana ce mutane kana talle sai da fata ka siya ka siyar?
Eh, gaskiya ina yi.
Yawwa.
Baka ji me Hausa suka ce ba?
Eh.
Kyan ɗa ya gaji ubansa. To yanzu aka ga ina fata kuma ina fim.
Wannan gaskiya ne.
To ina so kuma ɗana ni ma ya gaji fim ɗin, ya gaji sana'ar fata.
Kai, lalle na da wannan sana'a ta ka da ita ɗari bisa ɗari.
A na yarda da duk na ina son Ina son fim kuma ina son fata.
Duka ka da su.
Ni dan fata ne.
Wannan gaskiya ne.
Ko a wannan yau kwana nawa da sallah ne? Yau kwanan mu ina ga ko 5 ne da sallah. To jiya ne ma na samu na huta. Amma tun da aka fara sallah ina ta aikin fata. Yawwa, kaga a fata in ma zan gaggaya ma sunansa, in kuma dan fata zai ji, to in gaya ma sunan.
Eh, ka faɗa su ji ai wasu za su karu. Eh.
To kaga a fata akwai heavy, akwai medium, akwai light, akwai lam, akwai lamlam, akwai kiss. Mwan. In na ce zan kira su suna mwan, akwai kiss.
Akwai zare. Bayan zare ma muna da kirgi.
Akwai kuma more.
Ba more.
Ba more.
Dan fata ya san wannan. Shi sa kyan ɗaya gaji ubansa, yawwa.
To kun ji ko?
Yawa.
Wannan na tabbatar hirar ta ƙayatar da ku. To ku jira mu next, banda wannan za a sake yin wata insha Allah. Muna godiya.
Allah Allah, Na gode. Abdul Sauti.
Yauwa, godiya muke, godiya muke.
Abdul Sauti.
Na godiya.
Na Mala Bakar Gana.
Na baka 10,000.
To godiya nake.
Wannan bidiyon da kuka kalla, kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.